Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin kallon wasu cikakkun bidiyoyi da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin, da kuma irin yadda sabon 'yan ta'addan nan na Lakurawa da suka bulla, da kuma yadda suka fara al'umma yankan rago, tare kuma da kashe mutanen da ba su ba su gani ba, wanda da farko dai sun fara taimakon mutane da kuma raba musu kuɗi har naira miliyan 1, tare kuma da nuna mutane akan cewa tabbas su fa malaman addini ne. Haka zalika za ku je da suka fara sauke limamai suna ɗaura nasu, da kuma yadda suka fara yi wa sarakuna yankan rago suna sanya nasu 'yan ta'addan. Shi sa dai muke so don Allah da ku gyara zama tsaf domin jin waɗannan cikakkun rahotanni da kuma 'yan takaitattun bidiyoyi da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin har ƙarshe. Amma ma sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin. Amma ma sauraro, idan wannan shi ne farkon kama mana ziyara wannan tattawo mai albarka, da dai musu da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka domin kallon cikakkun bidiyoyin.
Da akwai 'yan ta'adda wannan yankin, kama sai aka samo wasu wanda ake kira Lakurawa, su ba Fulani ba ne. Mafi yawan su zaka ga ko dai buzayi, don mafi yawa ma waɗanda aka kashewa za ga ko kaciya gaba ɗaya ba su da. Mutanen Mali na, mutanen da mutanen Burkina Faso da wasu mutane na Nijar da sauransu. A su da suka zo nan ƙasar tamu a waɗannan dazuzzukan, farkon abin da sun ka fara wa al'umma cewa sun zo don su yi yaƙi da 'yan ta'adda, za su kore 'yan ta'adda, kuma suka yi haka ɗin, don duk inda bandit yake a cikin waɗannan dazuzzuka sai da sun ka shiga sun haka na kashewa, sun ka kora na korawa. An fahimci abin da nake so in faɗa? To su daga cikin matsalarsu farko sun zo mutane da gwadin cewa kamar suna da addini ko addini a manufarsu. Da yanzu ma abin da ke faruwa a yankunan mu, in suka kama ka kana aske gemu gaba ɗai, to za su yi ma faɗa, su sa ka dole sai ka aje gemu. In su ga wandonka yana ja ga ƙasa, za su yi ma magana dole ka ɗage wando. Amma kun san matsalar kuma, shekaran jiya rana Ladin da ta gabata sun kai mauludi kuma. Sun taru sun kai mauludi kuma an taru ƙwarai. An gane ko? To kaga wanda ya ce ka ɗage wando, ya ce ka aske gemu, in wani so sai ya ce to kaga eh izala na ko ahlus sunna ne. To ma kun sun yi mauludi. Sannan na gaba kuma in so a gane ka za a anshi wayarka a lalaba, in an ji waƙa to za ka kwanta a yi mabuloli, za a zane ka a goge waƙoƙin, a ce ba a sauraren waƙa. Shekaran jiya ranar Laraba sun shiga kasuwa ta garinmu ranar Laraba, wagga Laraba da ta wuce ta banda jiya, suka bi makamai, ai duk bandit da gani ba su da makaman da a gare su. Sun shiga garin nan gari, da suka shiga sai suka bi shaguna, duk mai shagon da ke sayar da sigari sai a tattaro duk kaya, sai a je a banka musu wuta a ƙone. Kuma akwai rahoton suna yasa sun sani, gwamnati ta sani da sauransu, duk an san da wayannan. To kaga tun suna yan kaɗan, farko sun zo, da suka zo cikin garin Balle da rana suka shiga gidan sarki, sun ka kama shi, sun ka kwantar da shi, sun ka yanke shi. Sun ka dawo suka shigo garin Balle, suka zo inda bes na sojoji yake, sun ka ɗauki motar sojoji tare da alburusai da manya-manyan makamai, sun ka wuce da su, ba a kama su ba. Kuma suna zuwa garuruwa da yawa. Ka yanzu maganar da nake yi muku, akwai garin da suke zuwa ya samu matsala sai su ke hukunci. Za su ce ma hakimi ya aka yi hukunci, in bai daidai ba a walwale hukunci, in ya ci a hukunta hakimi a hukunta shi. In suka je ran Juma'a, suna zuwa sallar Juma'a, in suka je liman bai iya Larabci ba ko yana huɗu ba yana kurarra, sai su ce liman ya shiɗo, sai wani cikinsu ya hau ya yi huɗu ba ya ba da sallah. Ta ce liman ko ya koma makaranta ko a kawo wani a yi mai interview, sannan a ce shi kuma ya ci gaba da bayar da sallah. To sai kaga ya kamata tun suna farko farko a ce an ɗauki mataki, to ma yanzu ba ruwan gwamnati, sai abu ya wuce wuri sannan a zo a ce kuma za a ɗauki mataki. To wannan irin abin da ya faru da wagga matsalar an kamar da sai ta girma. Wai kun sai yanzu ita gwamnati, ni a nau tunani, ba ma da gaske take faɗa da 'yan ta'addan ba. Kawai sun ga guguwa ta siyasa ta taso musu za ta ci su, don mutane ba za su ci gaba da tsura ido ana kashe su ba.
Ana kashe Fulani, ana kashe Hausawa. Ai wannan matsalar kowa ta shafa. Ba Fulatani an hana shi kiyo. In ba ɗan ta'adda kake ba, su yan ta'addan ba su bari kai kiyo, ko su je su kwashi shanunka, ko su kora ka, dole ka bar daji, ko dai ka shiga a yi da kai, ko ka rasa dabbobinka. To su Fulanin mu inda an na ƙwarai kai har 'yan ta'adda wallahi ba daɗi suke ji ba, kamar yadda an ke ta magana. Shekaran jiya muke magana da wani wanda a garin Galaji, kaga suna kusa da kusa inda ake ta'addancin. Ya ce wannan Halilu Sububuɗe ya tara kuɗi har bai sa abin da zai yi da su ba. Kwanan baya da gadamanan nan wasu kuɗinsa miliyan 50 cikin kuɗin da ya aje, sai ruwa na taɓa sun kai huhuna sun ka lalace. Wala zuwa ya cikin gari ya yi gina haka da shi da sojoji ne da yake cewa suka yi gina a tsakiyar gari inda kawai ake ce magarka, yassa wa'annan kuɗin ya turbuɗe, ya ce a mai da ƙasa a rufe, ya ce kuma sai ya ga wanda zai tone ƙasan nan, ya ce zai ɗebi kuɗin da an na ƙwarai waɗanda ba su lalace ba. Kuma an ka rasa wanda zai zo ya tone ya ɗebe na ƙwarai. Kaga da an bari ya girma.
Miliyan 50 ga muna ji.
Miliyan 50 ko ga mu muna jin yunwa. Sannan kai ku bari ku jiya. Da yawa wa'in da ake magana cewa 'yan ta'adda ne suna da dabbobi, kuma dabbobinsu ana kai musu dussa a daji, tireloli tireloli. Wani wanda abin da yake faɗa ne ya ce wala su sun sani, za ga sanda ake zuwa da tireloli ana shiga ana wucewa daji ana kai dussa, wake kai mai ita a daji? Kuma an san mutanen da suke hulɗa da su, wanda suke ba suna sai musu dussa suna aika musu. Allah shiryar da al'ummanmu. Da aka je matsalar tsaro.
Ko dabbobin ba kwasu su ake ana kaiwa ƙasashen waje ana sai suwa ba.
To kun gani, da aka je matsalar tsaro wala matsala ce wadda adda yawa. Dole in ana son gyaranta sai an dawo an be an koma ma addini, ya addini ya ce. Kuma la da yawa su ma Fulanin waɗanda an kasa ta'addancin an yi amfani da su ne da abubuwa. Na farko dai ana ganin suna da karamcin wayewa, an gane ko, waɗanda an zaune a daji cikinsu. Za a je a ɗauki mutum da Hausawa za a ɗauka tewa, za a yi kidnapping tare da su, amma an je daji an kira waya sai a ce ba Fulatani ya yi magana. Shi yasa mutane ke cewa Fulani ne, don mafi yawa wayar da aka yi sai ka ji duk mafi yawa muryar ba Fulatani ne. Shi ba Haushe yana ciki amma ba zai yadda ya yi magana ba. Da shi yana da wayo zai ce shi ya yi magana an san murya ta gari, za a yi saurin kama shi. Da masu da ba su hulɗa da mutanen gari su ko sai magana an ji muryar su ba ma san su ba balle a gane muryar su. To da haka aka yi ta yaɗa abin, aka yi ta yaɗa abin, har abin ya kai inda ya kai a yanzu. Da haka muna roƙo Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo muna mafita. Da haka gwamnati ya kamata ta ji tsoron Allah ta yi da gaske, jami'an tsaro su yi da gaske. Wala jami'an tsaro da yawansu su ma suna amfani da matsalar tsaron wurin kwasa dukiyar al'umma. Su je wurin 'yan ta'adda ya an kamo a ɗora musu kuɗi da yawa. Ai kun ji ne da yawa kana ji ana faɗi an sha kama ɗan ta'adda sai a zo a sakai, a sake kama shi, a sake saki ne, biya yake yi ana sakinsa. Ni na ga bidiyon wani yake faɗi shi da aka kama shi ya ce wanga kamu da aka yi mai shi an na bakwai. Ya ce to ya aka kai ta? Ya ce na farko dai da an ka kan mai ba ma je ko ina ba tun cikin mota. Kai mu a ƙasanmu akwai wanda an ka kama. Wala da aka kan mai sai ya faɗi a garinsu a gidanai yana da kuɗi kaza. An ka je an ka ɗauki kuɗin kuma ƙarshe saki ne an kai. Akwai jami'in tsaron da ya zama a wurarenmu ya kashe mutane da yawa da sunan 'yan ta'adda. Shi ya kai garinmu ƙasanmu da an ce yana biɗakka to an ɗauki kawai Azra'ilu ne ya kira ka dan zai kashe.
Wannan dai su ne kaɗan daga cikin irin 'yan bidiyoyi da kuma irin yadda mutane da dama suke ci gaba da ba da labarin irin yadda 'yan ta'addan Lakurawa suka fara da kuma irin yadda suka yi ƙarfi, domin fa yanzu Lakurawa sun fara bayyana asalin ƙudurin aniyansu, abin da ya kawo su. Duk da dama wasu da dama sun bayyana kan cewa 'yan ta'addan fa sun jima suna gudanar da mummunan ta'asarsu, kawai dai abin ne bai ɗauki zafi ba, kuma kazalika bai fara ɗaukan hankulan al'umma ba sai a cikin 'yan ƙanƙanin lokacin nan. Don fa tabbas kashe mutane da suka yi akalla mutum 15 a jihar Kebbi abin ya matsi gagarumin taro mutane hankali, inda 'yan yankin ƙauyen Mera da ke ƙaramar hukumar Augie hankalin sai gagarumin matuƙar tashi tare kuma da ci gaba da yin kira da kawo musu ɗauki.
Gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasir Idris ya yi alhini kan harin da 'yan bindiga suka kai wanda ya sanadiyar mutane kashe mutum 15. Gwamna Nasir Idris ya bayar da gudunmawar kyautar kuɗi har kimanin naira miliyan 50 don a tallafa wa iyalan mutane 15 ɗin da 'yan bindigan suka kashe a Mera da ke ƙaramar hukumar Augie. Gwamna Nasir Idris ya bayyana haka ne a wata sanarwa da babban sakataren yaɗa labaransa Ahmad Idris ya fitar, kamar yadda gidan jaridar Channels suka rawaito. Gwamnan ya bayyana harin a matsayin wani lamari mai ban takaici na rashin tausayi. Wasu da ake kyautata zaton 'yan bindiga ne dai sun kashe mutane 15 tare da yin awon gaba da shanu akalla sama da shanu guda 100 a Mera da ke a ƙaramar hukumar Augie a cikin jihar Kebbi. A madadin gwamnan jihar Kebbi, muna mika saƙon ta'aziyar mu ga sarkin Argungu mai martaba Alhaji Sama'ila Muhammadu Mera da al'ummar Mila, kamar yadda Ahmad Idris ya ce. Gwamnan Nasir ya kuma tabbatar da cewa gwamnatin jihar na Kebbi na aiki tare da hukumomin tsaro domin yaƙar miyagun laifuka a faɗin jihar Kebbi baki ɗaya. Gwamnan ya kuma buƙaci jama'a da su goyi bayan wannan ƙoƙari ta hanyar bayar da sahihan bayanai. Don fa tabbas dai lamarin ta'addancin na Lakurawan fa abin kusan kullum dai ƙara girmama yake, kuma kazalika kusan kullum dai abin ci gaba da ƙara sauya salo yake. Inda dai a halin da ake ciki da yanzu dai 'yan ta'addan ta Lakurawa ke ci gaba da ƙara ƙaimi, irin yadda dubbannin al'umma kuma suke ci gaba da ƙara yantar da kuma Allah wadai. Haka zalika dai kuma a can jihar Taraba, gwamnan Taraba Agbu Kefas ya sake jaddada aniyarsa ta aiwatar da gyaran ilimi da zai ba 'yan jihar ta Taraba damar samun ingantaccen ilimi mai rahusa. Gwamnan ya bayyana haka ne a yayin bikin yaye ɗalibai a kwalejin ilimi ta Zin da aka gudanar a ranar Asabar. Gwamna Kefas ya bayyana bikin yaye ɗaliban a matsayin wani gagarumin nasara ga dukkanin waɗanda suka kammala karatu daga 1904 zuwa yanzu. Kamar yadda ya wallafa a shafinsa na Twitter wato X, gwamnan ya ce arziki na haƙiƙa baya ta'allaka ga albarkatun ƙasa da tattalin arziki kaɗai ba, yana da alaƙa ne ga basirar tunani da ƙirƙire-ƙirƙiren al'ummar jihar. A cewarsa, gwamnatin jihar Taraba ilimi shine tushen ci gaban gwamnatinsa, wanda ya sa gwamnatinsa ta ayyana ilimi kyauta ta tilasta shi a matakin firamare da sakandare a faɗin jihar Taraba. Domin dai halin da ake ciki dai gwamnan ya ayyana kan cewa tabbas karatu tun daga matakin firamare har zuwa sakandare kyauta ake a Taraba, kowa ya ji daɗi. Gwamna Kefas ya bayyana kwalejin ilimi ta Zin a matsayin cibiyar horar da malamai a faɗin jihar, inda ya ba da shawarar kafa kwamitin aiwatar da wannan tsari a kwalejin. Gwamnan ya yaba wa shugabancin kwalejin kan yadda suka dage wajen samun ci gaba a ɓangaren ilimi, yana mai jaddada rawar da ilimi ke takawa wajen ƙarfafa matasa. Kefas ya sanar da cewa daga yanzu dukkan manyan makarantu a jihar za su riga gudanar da bikin yaye ɗalibai a kowace shekara. Tun da fari dai mun rawaito cewa gwamna Agbu Kefas na jihar Taraba da ke Arewa maso gabashin Najeriya ya maida karatun makarantar firamare da sakandare kyauta a jihar. Gwamnan Kefas ya bayyana wannan kyakkyawan labari ga ɗalibai da iyaye yayin da ya kai ziyarar makarantar firamare da ke Wukari a ranar Juma'a 7 ga watan Yulin shekara ta 2023. Da dai tun a wannan lokacin dai ya bayyana kan cewa tabbas karatu dai kyauta ne za dinga yi a yankin na Taraba tun daga matakin firamare har zuwa matakin sakandare. Daga nan ne kuma sai mutane su ɗaura. Haka kuma zalika dai in muka dawo jihar Kanon Dabo, inda gwamnan Abba Kabiru Yusuf ya sha alwashin samar da hasken wutar lantarki a jihar. Ganin yadda ake fama da matsalar wutar lantarki a Najeriya, Kanawa sun fara neman jin ƙoƙarin da gwamnan su yake yi. Abba Kabiru Yusuf ya shaida wa duniya yadda zai inganta harkar wutar lantarki a Kano domin bunƙasa kasuwanci da jin daɗin al'umma. Mai girma gwamnan Kano ya yi wannan bayani ne a shafinsa na Twitter wato X a ranar Juma'a 8 ga watan Nuwamba na shekara ta 2024 bayan tambaya da aka yi masa. Hajiya Maryam Walida ta nemi jin ta bakin Abba Kabiru su game da batun lantarki, ganin cewa akwai madatsun ruwa a jihar Kano. Gwamnan ya ba da amsa da cewa tare da yi mata gyara cewa jihar Kano tana da madatsu har 20 kuma kowanne yana da aikin da yake yi. Abba ya ce gwamnatin Kwankwaso ta ɗauko aikin samar da lantarki daga Tiga, kuma a yanzu sun kammala, an samu megawatt 10. Da wannan madatsa ake samun wuta a rukunin gidajen Kwankwasiya da wasu kamfanoni, kuma ana kan aikin Challawa Gorge. Idan aka karasa aikin madatsar Challawa Gorge, Da yanzu ya yi nisa, Gwamna Abba ya ce za a samu megawatt 6 na ƙarfin lantarki. Yayin da ministan makamashi ya ziyarci Kano kwanan nan, Alhaji Abba ya bayyana cewa ya roƙe shi da ƙara wuta da ake baiwa jihar Kano. Sannan na kuma roƙi gwamnatin tarayya gami da ɓangare na biyu na aikin tashar Kaduna Kano 330 KC da Daura Jogana Kura 330 KC, tare da fara aikin samar da lantarki daga hasken rana a jihohin Arewa guda 19 da aka amince da shi. Da jin wannan aka ji hatta 'yan jam'iyyar APC a shafin Twitter irin su Bashir Ahmad suna yabawa yunkurin Gwamna Abba da ya shigo ofis a shekara ta 2023, inda dai mutane da dama ne dai suka fara yabawa gwamnan akan wannan yunkuri da kuma ƙoƙari da yake domin ganin ya ciyar da jihar Kano gaba ba tare da nuna bambancin jam'iyya ko kuma a ya ce cewa zai faranta waɗanda suka zaɓe shi ba. Abban dai ya ɗauki al'ummar jihar Kano gaba ɗaya mutane ɗaya, babu ruwansa da wannan 'yan APC ne wannan kuma ko kuma a 'yan jam'iyyar su ne, duka dai ya haɗa kansu su zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya domin ganin an ciyar da jihar Kano gaba ba tare da ana nuna wani wariya ko kuma bambancin aƙida ko kuma bambancin jam'iyya ba.